أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halarta. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To akar makalla, tare da ba da haƙuri ga masu kallon mu akan jinkirin da muka dan samu na lokacin fara shirin, za mu je kai tsaye cikin shirinmu inda kuke mana bahasi akan ‘ya'yayen annabi. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
نعم.
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna magana akan abin da yake da alaka da 'ya'yan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun yi ishara da nuni a dunkule a makarantar mu za ka iya cewa akwai mahanga guda biyu.
sallallahu alaihi
Akwai mahanga da take ita ce mashhuriya, akwai kuma mahangar da ba mashhuriya ba, amma dai tana da malamai da suke goyon bayan wannan mahanga ɗin, wacce muka yi kan bayani a kanta, wanda muka ɗauki mu ambata abin da Said Murtada Al'amuli ya faɗa, amma tare da ƙarin bayanin masu goyon bayan makarantar.
Sosan gaske. Na'am. Sosai. Na'am. Sosai.
Ba wai da abin da ya zama cewa na ambata ba da surar da na yi bayanin shi, in mutum ya koma mabanatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi zai zama cewa ya tarar da shi, ba zai tarar da umda da asalin dalilai ɗin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Amma a bisa bayani na yi la'akari da gyararin fuskar da malamai suka yi da kuma amsar da suka bayar, to sai ya zama cewa na yi bayani da surar da wanda ya san iskalar da gyaran fuskar da aka yi musu zai zama cewa a bayanin da na yi yana amsa waɗannan iskaloli ɗin da waɗannan gyararrakin fuska ɗin.
Usulubin tarhin kenan, na'am. Sosai. Sosan gaske.
Mun kammala magana akan cewa lalle a mahangarsu wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a ce uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya aurar da 'ya'yan shi ga 'ya'yan Abu Lahab ba, ko kuma na Zainab ta auri wannan mijin nata da kafin musulunci ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosan gaske.
La, wannan wani abu ne ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda daidai da dalilan da suka kawo kuma muka ambata wasu daga cikinsu, yana ishara da nuni da cewa ƙananan yara ne.
Sosai.
Illa ishkaliyar da wani zai iya tadawa a nan gurin shine cewa bina'an akan bayanin da kuka yi, wannan yana nuna cewa Nana Khadija salamullahi alaiha ta shekara 50 da wani abu bata haihu ba.
Salamu alaihi. Na'am.
Ta yaya? Saboda tana yar shekara 40 ta yi aure, kuma ta shekara 15 da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi sannan aka aiko shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yana nuna sannan bayan shekara 55 a wannan lokacin zai zama cewa ta fara haihuwa.
Aiwa. Na'am.
Wannan amsa shi a bayyane take cewa su masu wannan mahanga ɗin, wannan lissafin da mai wannan gyaran fuska ya yi, su dama ba su yi imani da shi ba.
Na'am. Na'am.
Ba su yarda cewa Nana Khadija salamullahi alaiha tana yar shekara 40 ta yi aure ba.
Salamu alaihi.
Allah, ba su yi imani da wannan mahanga ɗin ba.
Na'am.
Abinda suka yi imani da shi cewa tana yar shekara 25 ta yi aure.
Ta yi auren.
Saboda haka in mutum zai fara yi musu ishkali da gyaran fuska, ya yi musu ishkali da gyaran fuska akan abin da su suka yi imani da shi shekara 25 ba.
Na'am, ba akan shi abin da sosan gaske.
Wannan na shekara 40 Yana yayi ginu ne akan asasin masu cewa sun auri waɗannan kafirai ɗin.
Sosai.
Me yasa suka ga akwai buƙatar su tabbatar da sun auri kafiran? Saboda sun ƙaddara mana na Khadija salamullahi alaiha shekara 40, sannan kuma ya zama cewa a tsakanin aurenta da ubanta, a tsakanin aurenta da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sun kaddara shekara 15. Wannan yana nuna lokacin da aka aiko shi shekaranta 55.
Sosan gaske.
Wanda su kuma masu wannan mahangar la ba su yarda da wannan mahangar ba.
Na'am.
Saboda ita ma ta gani ne akan cewa ta taɓa aure kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, waɗanda masu wannan mahangar nesa ko a kusa ba su yarda da cewa ta auri wani kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, wanda mun riga mun yi bayanin shi.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi.
Iskaliya da gyaran fuska na biyu da za a iya zuwa a nan shine ya aka yi ta kwashe shekara 15 ba ta haihu ba. Mun ji cewa bata shekara bina'an akan mahangar ku shekara 25 yana nuna cewa to ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
25 sosai. Sallallahu alaihi wa alihi.
Manzon Allah yana ɗan shekara 25, wannan sai da ya shekara 15 sannan aka aiko shi. Wannan iskali ɗin shine ya aka yi ta kwashe shekara 15 ba ta haihu ba. Wanda shi ma yana da buƙatar ya zama cewa an yi ƙarin bayani, ba ta samu ƙaruwa ba ne, me ya faru ne sai bayan aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi sannan ya zama cewa ta haifu.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yana nuna shekara ta shekara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi 15 ba ta haihu ba.
Sallallahu alaihi.
Wannan ba kafin mu zo mu kalle shi akan cewa zai iya yiwuwa a waƙe da reality ya zama mace ta shekara 15 a gidan miji ba ta haihu ba, ko ba zai iya yiwuwa ba.
Na'am.
Tashin farko malaman nan suke cewa kun san daga cikin abin da ya sa muka fara shakkar cewa da gaske an haifi na Ruqayya da na Zainab da na Ummu Kulsum kafin a aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, akwai rudani da saɓanin da malamai suke da shi akan tsakanin aurenta da aiko shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Za ka tarar da malaman nan wasu suna ce muna tsakanin kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta sun shekara 15 da yan aure.
Allahumma salli.
Wannan kaga zancen na farko wanda kuma mafi yawa shi aka fi raddadawa da faɗa.
Sosai.
Zance na biyu ya ce 16. Zance na uku wanda yake insafi shazan ne, saniyar ware ne, ya ce shekara nawa? 20.
Na'am.
Wannan kaga a nan wani ya ce muna 15, wani ya ce 16, wani ya ce 20. Muka zo muka kalli zantukan sauran wasu malamai za mu ga akwai waɗanda sun yi ƙasa da wannan. Akwai malaman da suka tafi akan cewa la shekara 10 ne tsakanin aurenta da aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Da bi'isa, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wasu suka ce la wallahi ba fa 10 ba ne, shekara 5 ne. Wannan kaga ana yi wa menene?
Ana ta yi wa ƙasa sosai.
Wasu malaman suka ce la ba shekara 5 ba ne, shekara 3 ne fa. Saboda haka wannan yana nuna cewa shekara 3, ku yi mana wannan tambayar in muka ɗauki zance na ƙarshe cewa tsakanin auren da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shekara 3 ne, wani abu ne da zai iya yiwuwa.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Ba wani abu ba ne baƙo. Da mun ce shekara 15 sai a zo a ce yana aukuwa, amma dai bai cika aukuwa ba kila.
Bai cika afkuwa ba sosai.
La, bahasi shine cewa ku canza wannan lissafin cewa tsakanin auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da aiko shi wai an shekara 15.
Sallallahu alaihi.
Wannan mahangar ta ƙarshe suke cewa muka yi la'akari da abin da al-Imam al-Baihaqi ya faɗa na cewa na Khadija ta bar duniya tana shekara 50, wannan yana ƙarfafa wannan magana fa.
Na'am.
Yana ƙarfafa wannan maganar. Ya ce ƙari akan haka duk masu cewa iya ɗaya ɗaya ta haifa a lokacin jahiliya mai suna Abdulmanaf, su ma natijar maganar su, lazimin maganar su yana ƙarfafa maganar Ƙarshe cewa shekara 3 kenan da auren.
Shekara 3 sosai.
Sai ya zama iya ɗaya na ɗa nawa ne? Ɗa ɗaya ne.
Na'am.
Saboda haka wannan zai zama ba wai kawai mu iskali ne a kanmu ba, la, mu yana daga cikin abin da ya sa muka fara alamar tambaya cewa wai da gaske ne ko an haifi na Zainab da na Ruqayya da na Ummu Kulsum a jahiliya har sun yi aure. Daga cikin abin da ya haifar mana wannan tambaya ɗin akwai cewa in ka kalli zantukan malaman nan ba su da zance ƙwaya ɗaya akan tsakanin auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma aiko shi shekara nawa ne.
Magana tsayayya. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wanda masu cewa sun an haife su tun a lokacin jahiliya yana nuna cewa sun kaddara shekara nawa? Shekara 15. Wannan ne zai ba da damar ya zama cewa sun girma har sun iya yin aure a wannan lokacin.
Sosan gaske, sosan gaske.
Saboda wannan ne in ya zama cewa wannan za su iya ce ma, saboda in an ce shekara 15 ne Qasim ya zama na farko, kila a ce Nana Zainab ta zo ta biyu. Wannan yana nuna tsakanin Nana Zainab da Qasim wace shekara 2.
Shekara.
Wannan yana nuna Nana Zainab lokacin da ta yi aure tana shekara nawa? Tana shekara 13.
Sosai.
Wala Allah wani zai ce wani abu ne mai iya yiwuwa. Nana Ruqayya fa a ce tana shekara nawa?
Shekara.
12. Wala Allah wani ya ce zai iya yiwuwa.
Zai yana faruwa.
Nana Ummu Kulsum wani ya ce tana yi shekara 10, wani ya ce zai iya yiwuwa Larabawa ne suna sauran girma. Wannan me yasa suka yarda sun yi aure a jahiliya? Saboda sun tafi akan cewa tsakanin auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da aiko shi akwai shekara 15.
Allahumma salli ala Muhammadin.
A cikin 15 ɗin ne suka kaddara haihuwar Alkasim, suka kaddara haihuwar Nana Zainab, suka kaddara haihuwar Nana Ummu Kulsum, suka kaddara haihuwar Nana Ruqayya.
Sosai.
Wanda mu kuma ba mu yadda da wannan ba. Me yasa? Saboda kawai can ka suka rinka yi malaman nan akan kaddara shekarun nan. Wa illa da wani abu ne bayyananne bai kamata a ce an samu kila waƙala a kan shi ba.
A cikin shawa.
Mafi karanci a ce siyasa ta shigo a ciki ko wani abu mai kama da wannan.
Na'am.
Saboda haka iskaliya ɗin cewa ya aka yi ta shekara 15 ba ta haihu ba, wannan ya gina akan abin da ku kuka yi imani da shi, wanda mu mun yi imani da shi, la muna da alamar tambaya akan shi.
Sosai. Na'am. Kaga sosan gaske.
Saboda haka wanzu wani ya bijiro mana da iskali, kuma wannan ina faɗar su ne da ƙarin bayani, saboda wani lokaci za ka ga musamman ma waɗanda ake kira da malamai wani lokaci a guraren mu, za ka ga su abin da suka yi imani da shi da shi suke yanke ma wani hukunci, wanda shi wanda suke yanke ma hukuncin bai yarda da abin da su suke faɗa ba fa, amma akan asasin shi za su yanke mishi hukunci su fitar da shi addinin musulunci wa ila akar alqa'ima.
Wanda kuma shi bai yadda da abun ba. Sai su ɗauki mishi su ba shi sunaye ma.
Wanda kaga ka'ida ta asasi shi nazariya shi da ya imani da ita daidai da mabnadin shi, sai kai mishi gyaran fuska.
Sosan gaske.
Kila ka zo ka ce la shekara 15 ne tsakani, wannan la mushkila, sai ka kawo dalilan. Waɗannan zantukan ina aka samu, zai ka zo ka tabbatar duka kuskure suka yi, ga inda wane ya kuskure, ga inda wane ya kuskure, ga inda wane ya kuskure.
Intaha.
Amma ka ce muna mashhuri ne, dama sun faɗa rubba mashhurin la asla lahu.
La asla lahu.
Wa ya ce da abin da ya shahara a cikin mutane sunan shi daidai? Har a zamaninka akwai abin da yake shahararre ne amma bai da asali.
Amma kuma zai san gaske.
So bayan da za a yi a ce ba ana cewa da abin da yake shahararre ba bai da asali, amma ana samun abu ya shahara kuma ya zama menene?
Bai da wani asali, bai da tushe,
Bai da asali. Saboda haka mujarradin shaharar shi
bai wadatarwa.
ya warware matsala.
Na'am.
Suka ce wani abu da yake ƙara nuna ma cewa lalle akwai lauje a cikin naɗi, labaran da ake bayarwa na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, suka ce takamaiman bayani akan Nana Ummu Kulsum babu da shi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Takamaiman bayani an ce mana kawai Imam Ali alaihi salam ya yi hijira da Fatimomi da Ummu Aiman da wasu raunana a cikin muminai.
Na'am.
Tambaya, ina Nana Ummu Kulsum?
Sosai.
Tana cikin muminai masu rauni?
Ba ta cikinsu.
In tana ciki me yasa?
Sannan kuma ita ba Fatima ba ce balle ta shiga cikin fawatim.
Ba Fatima ta cikin Fawatim ba. Saboda haka in ka ce lalle tana cikin raunana, wannan yana nuna cewa Wannan Ummul Kulsum ɗin da aka yi hijira da ita ba fa 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ce.
Wata mas'ala za ta buɗe sabo sosai, wata mas'ala sabuwa za ta buɗe.
Wata Ummu Kulsum ce ta daban, wanda kuma su masu nazariya suna cewa akwai yiwuwar haka.
Mhm, mhm, mhm.
Akwai masu irin wannan sunan, amma ba su ne 'ya'yan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan ya sa malaman nan ya zama cewa sun jefa ta a cikin menene raunana.
Mhm.
Amma in dai 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na Ummu Kulsum ce, ba wani dalilin da malaman nan za su zo su ce muna an hijira da Nana Fatima, wai su gaya mana sunanta, amma Nana Ummu Kulsum su gaya mana sunanta.
Da
Me yasa, da wani dalili? Nana Fatima 'yar manzon Allah ce, Nana Ummu Kulsum 'yar manzon Allah ce.
yar manzo Allah ce sosai.
Suka ce wannan shi ma yana daga cikin abin da yake ƙara ƙarfafa cewa lokacin da aka yi wannan hijira ɗin
Hijira ɗin
akwai ta bata.
bata.
In babu ta, wannan yana nuna zai zo a fara lissafi cewa wallahi to dole ya zama cewa ta bar duniya kenan,
Mhm.
ko kuma Ummu Kulsum ɗin da aka tafi da ita ba ita ce yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
Sallallahu alaihi wa
Wani abin da yake da alaka da tambayoyin da za a iya bijirowa da su, ya zama cewa mutum ya kalli zantakan malaman nan zai ga ansa su a bayyana take.
Na'am. Sosai.
Daga cikin tambayoyin da za su zo cewa ya aka yi Nana Khadija salamullahi alaiha a shekara 13 ta haifi 'ya'ya shidda?
Na'am.
Da zai zama cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi bayan aiko shi, kuma kun tafi akan cewa duk 'ya'yan shi bayan aiko shi aka haife su.
Sallallahu alaihi wa Mhm.
Wannan yana nuna dole a cikin tsakanin wannan shekara 13 ne zai zama cewa an haife su.
Sosai.
Ta ya aka yi aka haife 'ya'ya guda shida a wannan lokacin? Wani abu da zai ƙara ma iskalin nan girma, kun yarda cewa na Fatima salamullahi alaiha ita ce auta.
Mhm. Sallallahu alaihi. Mhm.
Yaushe aka haifi na Fatima? Ko kace shekara 5 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya za a iya zama cewa a cikin wannan shekara 5 ɗin an haifi 'ya'ya guda shida?
Na'am.
Tunda na Fatima ita ce auta, kuma a mahangar ku shekara 5 bayan hijira aka haife ta.
Na'am.
Ya aka yi ya zama cewa an haifi 'ya'ya guda 5 kafin ta a cikin shekara guda 5?
Mhm.
Wannan wani abu ne da yake gairu ma'qul.
Na'am.
Suka ce ka san matsalar ka, mu me yasa muka mu ba muna cewa lalle ilalla 'ya'yan nan shidda ba ne ba. Mu kawai ƙarshen matuƙa da kyautata ma magabata zato ya sa muka ce shidda ne yadda suka faɗa.
Na'am. Mhm.
Wa illa akwai tsammanin in aka bi ƙwaƙwafin al'amari 'ya'yan nan fa ba su kai guda shiddan da ake faɗa ba fa.
Al'amari zai canza, lissafi zai canza.
Yawwa, me yasa mu muka ce shidda?
Mhm, mhm.
Mu ba muna cewa wai tabbas mun yarda shidda ba ne. Lala, mu ƙarshen gaya da kyautata zato ne kada al'umman musulmi su ce kun zo da wani sabon al'amari.
Kun zo da sabuwar bid'a.
Wannan yasa muka tattara duk abin da suka faɗa muka yi jam'in shi a guri ɗaya.
Mhm, mhm.
Wa illa in aka bi diddigin al'amari bai zama lalle fa 'ya'yan nan su kai guda shida ba.
Shiddan ba. Mhm, mhm.
Saboda haka kafin ka yi muna iskali, wala kana da buƙatar mu zo da mu da kai a sake baje dalilan nan a gani da gaske ɗin shidda ɗin ne ko ba shidda ba ne.
A sake kalla sosai.
Wannan tambayoyi da kuma amsar da suka bayar, yan uwa masu kallon mu, ni ba na cewa wai da amsoshin da suka bayar daidai ne ko ba daidai ba ne. Lani yanzu kawai na fi ruwa da mahangar su ce da kuma iskalat ɗin da za a iya yi da kuma amsar da suka bayar akan waɗannan iskalat.
Da sosai. Na'am.
Yanzu zai zama cewa abin da yake da alaƙa da cewa 'ya'yan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi sun auri kafirai kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai da wannan mahangar wani abu ne da insafi akwai lauje a cikin nan.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi. Cikin nari sosan gaske.
Kuma ko da ba mu yarda da abin da suka faɗa ba, wannan baya nuna abubuwan da suka faɗa ba sa buƙatar a ba su amsa ba. Duk mutumin da ya bijire ya ce abin da suka faɗa ba daidai ba ne, yana da buƙatar ya zo abubuwan da suka faɗa ya warware su, ya nema musu amsa.
Na'am. Sosai.
Amma ma damar bai nemo amsa ba, wannan yana nuna mujarradin ra'ayi ne da ɗaukar abin da ba wani dalili a kai.
Sosai.
Cewa wannan abin da kuka faɗa ba mu yarda da shi ba saboda dalili kaza, sai a warware.
Mhm.
Ƙarshe bayan mutum ya gama warwarewa sai ya ce natija shine cewa ga yadda al'amari yake.
Yake sosai.
Amma haka kawai ya ce ga mahangar da na ɗauka ba tare da ya warware dalilansu ba, wannan tarjihun ne bila murajjahin.
Bila murajja. Na'am.
Kuma mai hankali ka ƙarfafa wani abu ne da ba tare da wani dalilin da yake ƙarfafa shi ba, mai hankali kuma baya wannan.
Sosai.
Amma maganar cewa Khalifa Usman ya auri Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum,
Na'am.
suka ce wannan siyasa ta shigo a ciki.
Mm.
Wani abu ne da akwai lauje a cikin naɗi, amma siyasa ta sa ake ta raddada shi, ana ta maimaitawa har ya waye gari in ka zo ka ce a fa duba, za a ga ka zo da bakon al'amari.
Mhm. Mhm. Sosai. To malam, za mu je hutu, in muka dawo sai mu dora bisa wannan matsala.
La mushkila malam, la mushkila.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora bahasin shi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu. Akar makalla, kuna mana bayani akan auren Usman da kuma ƴaƴayen manzan Allah biyu. Bismillah.
To Malam Mustapha, abin da suke cewa zan kusanto da abin da suke so, kuma wannan shine ka'ida.
Mm.
In kana so ka yi bayanin mahangar mutum, to ka kusanto da ita da mafi kyawun surar da ko shi ƙarshen abin da zai kusanto da ita.
Zai iya kusantowa da shi sosai.
Cewa suke cewa akwai siyasa a ciki.
Mhm,
Siyasa ce ta zo ta samar da wannan auren, kuma aka yi ta maimaita shi ta yadda aka wayi gari ana ganin kamar wani abu ne sananne, babu lauje a cikin naɗi.
mhm, mhm, mm.
Alhali da za mu tsaya mu kalli sauran zantuka da hadisan da suka gangaro, za mu ga cewa wannan maganar tasu fa akwai lauje a cikin.
A cikin naɗi kuma tana buƙata a sake kallonta.
Tana da buƙatar a kalle ta da idon basira.
Na'am.
Bari mu buga misali. Duk mutumin da yake bibiyar zantukan addini kuma yake da masaniya kuma yana bin kwakwafin al'amura, ni ban ce wanda bai bincike ba, lama abuci bincike, saboda malamai kala biyu ne.
Mhm. Sosai.
Akwai malami mai bincike, akwai malamin da bai bincike.
Sosai.
Akwai malamin da a binciken shi yana bari kwakwalwar shi ta yi aiki.
Mhm.
Akwai kuma wanda la yana binciken amma baya bari kwakwalwar shi ta yi aiki. Wane kallo suke so a yi ma wannan auren su waɗannan malaman?
Mhm.
Malamai su yarda su yi bincike sannan su bari kwakwalwarsu ta yi aiki.
Na'am.
La wanda baya bincikawa, wala mai binciken da baya bari kwakwalwar shi ta yi aiki.
Na'am.
Duk mutumin da yake bibiyan abubuwan addini zai tarar da akwai wani abu da ana ta faɗar shi fa. Amma in aka tsaya aka yi tunani da lissafi, za ko ba a kore shi ga baki ɗaya ba, za ka tarar da akwai menene lauje a cikin naɗi.
Na'am. Sosai.
Bari mu buga misali. Yanzu muka zo muka ɗauki ɗaya daga cikin mazuluman da tarihin musulunci ya zalunta, ko kuma masu rubuta tarihi suka zalunta, kaga tunda ba tarihin musuluncin ba ne, waɗanda suka rubuta mana ne suka zalunce shi.
Masu rubuta tarihi suka zalunce sosai. Sosai.
Akwai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Alaihi afdal salat.
Wannan wani abu ne da wa wani shakka akai.
Mhm.
Daga cikin abin da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi a rayuwar shi, wanda ba wani wanda zai yi magana akan rayuwar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba ce sai ya ɗarraha wannan maudu'i din, shine sulhu da
Mhm. Mu'awiya sosai.
muka zo za mu tarar da ana ƙoƙarin a nuna wannan sulhu ɗin tun kafin a yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa,
Mhm.
ya ce lalle wannan ɗan nashi shugaba ne, kuma Allah zai yi amfani da shi ya yi sulhu a tsakanin mutane guda biyu, a tsakanin gungu jama'a guda biyu.
Mhm. Mhm. Jama'a biyu.
Wannan hadisin aka wayi gari a duniyar sunna ba wani mutumin da zai rubutu akan tarihin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam face sai ya bijiro da wannan hadisi ne.
Face sai ya bijiro da. Mhm, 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 mhm.
Wannan yana nuna ma cewa mafi ko da ba mu ce wannan hadisin yana da shahara irin shahara auren Khalifa Usman da waɗannan 'ya'yan ba, la aƙalla wani abu ne mashhuri da malaman nan suna ce mana ba fa magana akai ya auku.
Mhm, mhm, mhm.
Allah wani ya ce magana auren Khalifa Usman a ya zo da isnadi ingantacce. La mushkila. Ba shine isnadi ba. Kamar yadda wannan misalin da nake buga yanzu yana da menene?
Isnadi.
Isnadi ingantacce.
Sosai.
A yanda malaman nan suke cewa. Wannan zaka ji suna cewa kada'an tabbas ya haƙƙaƙa. Bari mu buga misali. Bukhari ya ruwaci hadisan. Wannan yana nuna cewa wani zai ce to tunda Bukhari ya faɗa, assalamu alaikum, sadaqallahu azim, ko haska mana.
Azim.
Yace fa qala al-Hasan wa laqad sami'tu Aba Bakrata yaqulu
Magana ta ƙare. Na'am.
ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam ala al-minbar wal Hasan ibn Ali ila janbihi wa huwa yuqbilu ala an-nasi marra wa alayhi ukhra wa yaqulu inna ibni hadha sayyidun ولعل الله أن يصلح بين فئتين عظيمتين من المسلمين.
Na'am.
Wannan kaga shine menene wannan hadisin cewa Imam Hassan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi bushara da cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam zai yi sulhu, wanda kuma malaman nan suna raddadawa. Kuma zaka ga cewa kuma falala ma in ta Imam Hassan alaihi salam ana rubuta ta a cikin falalolin, sai kaga malamai sun kawo wannan.
Wannan sun kawo wannan hadisin.
Amma in ka bi diddigi, wannan hadisin yana da lauje a cikin naɗi. La, yana da lauje a cikin naɗi, alhamdulillah.
Sosai. Akwai abin da su suke tarkizi a kan shi.
Wayar wace hadisin suka ce muna Alhassanul Basri. Daga wa? Daga Ababakar. Cewa wannan Ababakar din yake ce muna lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan mimbari, wanda yake nuna yana magana da mutane, ya faɗi wannan hadisi din.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Wannan kaga a bisa ka'ida yana nuna cewa cikin mutane ya faɗa. Ya kamata a ce marwaita wannan hadisi din ya zama mutane ne masu yawa. Wannan duk ba bahasin shi nake son yi ba, tunda misali nake so in buga, saboda ina so in kammala magana akan 'ya'yan annabi din insha Allah subhanahu wataala lokaci ya bani.
Na'am.
Nan cikakken magana akan shi zai zama cewa ashirin babban jika na Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam mai magana akai.
Insha Allah.
Amma wannan kawai ni ina so in buga misali ne saboda in kusanto da abin da suke so su faɗa.
Na'am.
Wannan ina zo al-Jami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar Sahih al-Bukhari ta haƙiƙin Muhammad Zuhair Ibn Nasir Nasir ne, bugun ɗaukin Naja ne, bugu na farko shekara ta 1422. Littafin yana da juz'i 9, juz'i na ku shafi na 186. Wannan kaga asalin hadisi ne. Wannan zaka ga cewa malamai suna tarar da shi, marubuta ana ta rubutu a kai.
Na'am.
Illa a tambaya ta farko da masu cewa akwai lauje a cikin naɗi akan wannan hadisin suka yi, wane ne wannan Abubakar ɗin wanda ya ruwaici wannan hadisi?
Na'am.
Wannan dole ya zama sahabi ne. Wane ne shi? Abu na farko da suka fara tararwa shine cewa malaman nan sun faɗi abubuwa da yawa, da sun faɗi abubuwa ta yadda in aka gaya ma al'umman musulmi shi, to al'umman musulmi za su ga kai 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 kai, wannan fa zage ne ba.
Sosai.
In ya zama da gaske abin da malaman nan suke faɗa na ilimin rijal gaskiya ne, wannan yana nuna wannan addinin namu fa waɗanda suka kawo mana su wallahi akwai lauje a cikin naɗi a kai fa.
Akan Abubakar. Ya kamata a sake musu.
Wallahi ya kamata mu sake lissafi fa.
Sosai sosai.
Amma bari mu zo mu tambayi, wala Allah in kai magana dama waɗanda suka fita da jijiyar wuya an zagi sahabi wawa ila akhir alqa'ima, kaga daga ciki akwai menene? Salafawa.
Na'am.
Yanzu a iya wannan gurin za mu tambayi al-Imam zahabi da Ibn Hajar al-Asqalani, wannan sahabin ko gaya mana shi wane ne, ko haska mana wannan ibara din.
Shi wane ne sosai.
Suka ce Abubakar al-Thaqafi at-Ta'ifi, a taimaka haska muna, Nufai ibn Haris maulan Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ismuhu Nufai ibn Haris wa qila Nufai ibn Masruh.
Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am.
تدلى في حصار الطائفة ببكرة وفر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلم على يديه وأعلمه أنه عبد فأعتقه.
Na'am.
الذهبي yake ce muna sunan shi Abubakar, alkunya shi Abubakar al-Thaqafi al-Ta'ifi.
Na'am.
Amma me sunan shi? Suka ce sunan shi Nufai'u ibn Haris.
Na'am.
Shi wannan bawa ne na uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Sunan shi Nufai'u dan Haris.
Yanzu Zahabi zai fara kawo ƙaulani. Ya ce wakila. Malam Kili ya ce Harisu fa ba fa shi ne baban shi ba.
To.
Waye baban shi? Ya ce baban shi Masruhu ne sunan baban shi.
Na'am.
Wannan tun anan Malam Zahabi yana so ya ce ma wannan mutumin, wannan sahabin, malaman nan takamamme sun san waye baban shi? La, ba su sani ba.
Ba su san baban shi.
Ya ce tadalla ya samu ya kubuce a kewaye Bakara da aka yi, ya tafi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi bawa ne, fa ataqahu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yanta shi.
Na'am.
Yanzu Zahabi yana so ya ƙarfafa magana shi cewa da na ce sunan baban shi Harisu ne fa ba wani abu bane da ni kaɗai nake faɗa. Amma ina ka samu wannan kili ɗin? Ya ce ka san matsala, ina kilin nan ta shigo. Shi wannan Abubakar ɗin ɗan uwan Ziyad ibn Abihi ne.
To.
Saboda haka wannan yana nuna Sumayya mahaifiyar Ziyad ibn Abihi, tun daga sunan shi Ziyad ɗan baban shi, yana nuna ba a san baban shi ba. Wannan dole ne kaga bahasi zai zo a ce to wannan ita ta haifi fa Abubakaran nan da ya bada labari.
Bakara ɗin.
So wannan dole ne tunda tana da wani ɗa wanda yake ɗan uwan Abubakar ne, ba a san baban shi ba. An gaba ga Fatiha in sa hatta abirus, ku yi haƙuri masu kallon mu, ba ni na faɗa ba, Zahabi ya faɗa. Wannan yana nuna cewa Abubakar ɗin nan shi ma ba zai iya yiwa ɗan gaba da Fatiha ne. Zahabi yake cewa wa ummuhu Sumayya fa huwa akhu Ziyad ibn Abihi li ummihi. A taimaka a haska mana. Yace wa ummuhu Sumayya fa huwa akhu Ziyad ibn Abihi li ummihi. Qala Ibn Madini ismuhu Nufai ibn Haris wa kaza sammahu Ibn Sa'd.
Na'am.
قال ابن عساكر أبو بكر ابن الحارث ابن كلدة، وقيل كان عبدا للحارث ابن كلدة فاستلحقه.
Na'am.
Yace cewa wannan ƙili ɗin ina malamai suka samu ƙilin nan?
Menene asalin shi?
Asalin ƙili, ya ce wallahi asalin ƙilin nan saboda mahaifiyar Abubakar ɗin nan tana da wani ɗa da ake wa laƙabi da Ziyad ibn Abihi, ɗan gaba ga Fatiha. Wannan yasa wannan Abubakar ɗin shi ma fa akwai buƙata a yi bahasi da gaske waye baban shi.
Sosai.
Amma kai za a bi a ina ka samu cewa Harisu ne baban shi? Ya ce Malam Madini ya ce sunan shi Harisu, sunan shi Nufai'u ibn Haris. To ba wani abu bane da ni kaɗai nake faɗa ba, akwai malaman da suka ce ɗan Harisu ne. Ya ce Ibn Sa'ad, haka Ibn Sa'ad ya kira shi. Ibn Asakir da ya zo ta'arifin shi me ya ce? Abubakar ibn Haris ibn Kalada ibn Amr.
Na'am.
Yanzu zai gaya ma cewa to wannan wani abu ne kabɗaɓɓe a duniyar karatu. Wakila Malam Kili ya ce kana Abdul Haris ibn Kalada fastalhaqahu. Ba faɗan shi bane ba.
Na'am.
Bawan shi ne, amma ya yi mai hukuncin cewa ɗan shi ne.
Na'am.
Tambaya, ya aka yi mai da shi ɗan shi? Ɗan wane? Ɗan shi ne kamar yadda wanda ya riskar da Ziyadu gare shi, tunda an zo ana neman Ziyadu ɗan wane ne, daga cikin wasu excellensoshi in saka Ya ce la wallahi ɗan gidansu ne.
Suka ce ɗan gidansu ne.
Saboda haka suka mai da shi cewa lala babansu ya haɗu da Sumayya wannan a lokacin jahiliya tun kafin musulunci ya auku, saboda haka ɗan gidansu ne, suka mai da shi ɗan gidansu. Wannan shi ma Harisu haka yi da Sumayya, ya mai da ita, ya mai da wannan Abubakaran ɗan shi, ko ya aka yi? Ya ce Malam Kili ya ce bawa ne. Wa Sumayyatu hiya maulatul Haris tadalla min al-hasni bi Bakara, famin yawma idhin kunniya bi Abi Bakara.
Na'am.
Zahabi a nan sai ya takaita mana zance, ya ce la ai ba matsala ba ne ya zama bawan shi ne. Me yasa? Saboda Sumayya kuyangar shi ce. Saboda haka tunda kuyangar shi ce, wani abu ne da zai iya kusantar ta a samu wannan yana bawa da gaske ya mai da shi menene? Ɗan shi.
Na'am.
Saboda haka kaga tashin farko wani zai ce to da gaske akwai kila wakala, amma a Zahabi ya zo ya warware qadiya da gaske, dan Allah ta warware.
Wallahi yanzu ne mabahasin ya fara na gasken ma.
Za Allah ku kaddara a samu wani ba musulmi ba ya ce wallahi addinin nan naku wallahi akwai waɗanda suka kawo muku shi waɗanda yan gaba ga Fatiha ne. Dan Allah mai al'umma musulmi za su ci?
Kaga ba za su yadda ba, za su ce yayi ihana ga addinin su.
Ya keta alfarma,
Ce wallahi ba ni na faɗa ba, malaman ku ne fa sun kasa bayanin baban wannan wanda ya rawaita muku hadisin cewa fa Imam Hassan ya yi sulhu, manzon Allah ya ce zai yi sulhu, ya yi busharar sulhun shi.
ya yi bushara. Na'am.
Wannan ina ya zo Siyar A'lamin Nubala, Shamsuddin Az-Zahabi ne ko haska muna ta hakikin majmu'a ce na muhaqqiqin, bugun mu'assasar Risala, littafi yana juzi 23, juzi na 5, shafi na 1. Wannan kawai na buga misali ne, bahasin shi mu haɗu a babban cika. Ibn Hajar al-Asqalani yana bayanin waɗanda aka kira da Nufai'u, ko haska muna, yace Nufai'u ibn al-Haris ibn Kalada.
Na'am.
Wasmuhu Abdul Uzza ibn Ghaira wa huwa thaqifun Abu Bakar al-Thaqafi.
Na'am.
Wa qila ismuhu Masruhun. Wa qila kana abuhu abdan lil Haris ibn Kalada yuqalu lahu Masruhun fastalhaqa al-Haris Aba Bakar wa huwa akhu Ziyad ibn Sumayya li ummihi.
Na'am. Na'am. Fastalhaq. Na'am.
وكان سمية أمة للحارث بن كلدة، وإنما قيل له أبا بكر لأنه تدلى من حصن الطائفة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاعتقه يومئذ.
Allahumma salli ala Muhammad.
شو ما يفضل يتشي نفيء ابن حارث ابن كلدة، يتشي واسمه عبد العزى ابن غيرة، سننش عبد العزى ابن غيرة، وهو ثقيف أبو بكر الثقفي.
Na'am.
Wakila malam kili ya ce la, ba sunan shi Abdul Uzza ba, sunan shi menene? Masrufu. Malam kili ya ce la, baban shi fa ba fa Harisu ba ne fa, baban shi bawan Harisu ne, shi ake kira da Masrufu. Saboda haka masu cewa Nufai ibn Haris, Nufai ibn Masrufu, me yasa suke faɗa? Saboda suna jingina shi zuwa ga baban shi na asali.
Na'am.
Baban shi na asali ɗin nan shi kuma bawan menene? Masrufu ne. Amma Harisu kuma ya zo ya mai da shi ɗan shi. Me yasa aka samu wannan ruɗanin? Ibn Hajar ya ce wa huwa aqu Ziyad ibn Sumayya la ummi. Kar ka yi mamaki. Saboda menene? Ɗan uwan Ziyad ibn Abihi ne. Wa kana Sumayya amatan lil Haris. Sumayya ita ce kuyanga wane ne? Boye wane ne? Harisu ne.
Haris, na'am.
Wannan Sumayya kuma an santa tana da menene? ‘Ya'yan da ana riskan da su zuwa ga wasu. Allah dan Annabi. Wannan hadisin ba mashhuri ba ne.
Hadisi ne.
Yanzu in malaman nan suka kasa gano mana baban wannan Abubakar, ni ba na cewa wai da gaske abin da suka faɗa haka ba ne. Lala, ni ina faɗa abin da suka rubuta ne.
Sosai.
Yanzu za a fara wani Allah ne ya ce kafin musulunci ne, ko kafin musulunci ne fa. Ina nuna ba a san baban shi ba. In an san baban shi, me yasa suke mana kila wakalan nan?
Sosai.
Shi kaɗai ne irin haka ko akwai ire-iren shi? Wannan duk tambaya ce da hankali zai yi. Amma wannan hadisin ba mashahuri ba ne, mashahuri ne. Malaman nan ba suna cewa ya inganta ba, suna cewa inganta. Malaman nan suka ce shi asalin wannan kadiya din, wannan hadisin fa ƙirƙirar shi aka yi fa.
Na'am.
Kuma ana yin sulhu ɗin aka ƙirƙire shi. Ɗayan biyu, ko dai sakamakon shi Abubakar yana da alaƙa da Banu Umayya, ya zama cewa ya karɓi buƙatar Banu Umayya ya samar da wannan hadisin, ko kuma la wallahi shi ma ƙazafi da ƙarya fa aka yi mishi fa, kan ba shi ya faɗe shi ba fa.
Aka an dangana mishi ne ba shi.
Yawa illa me dalili, me dalilan su wannan kuma insafi ni na yi imani da shi. Illa judi ina ka samo shi mu haɗu abu hasin babban jika, ni ina so in faɗa cewa akwai wani abu mashahuri amma fa yana da lauje a cikin nadi fa.
Sosai.
Suka ce in muka zo muka kalli maganar cewa Khalifa Usman ya aure 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce wallahi akwai lauje a cikin naɗi ba a kan shi ba.
Na'am.
Ya kamata a zo a yi bincike ba, yana da buƙatar lalle a yi bahasi. A ina kuka gano cewa akwai lauje a cikin naɗi? Suka ce ƙarinoni ne masu yawa. Na farko, abubuwan da muka ambata, in ma za a tabbatar da cewa lalle Khalifa Usman ya auri Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum, ana da buƙata a canza wannan karatun da suka yi a baya fa.
Sosai.
Ba fa da wannan shekarun ba, ba kuma da wannan surar da suke faɗa ba. Sai dai yanzu a zo a yi sabon bahasi cewa shi kaɗai ya aure su, amma fa ba su auri waɗancan kafiran ba.
Kafirai wannan matsala na farko kenan.
Wannan kaga in ya zama cewa ya iya tabbata, Wannan zai nuna cewa magana cewa ya aure su zawara ba fa gaskiya ba ne ba.
Mhm.
Illa kawai shine in dai na Ummu Kulsum ita take bi mana na Ruqayya, akwai buƙatar malaman nan su zo su yi mana bayanin ya aka yi har ya zama cewa ta aure Khalifa Usman tana nan zaune ba wanda ya aure ta, ba a samu masu neman ta ba ne, ba ita take bi ma Ruqayya ba, duk suna da buƙatar su warware mana.
Sosai.
Amma tashin farko cewa lalle akwai buƙatar da wannan surar da ake faɗa na cewa Khalifa Usman ya aure su a sunna, in muka yi la'akari da zantukan da muka faɗa a baya, akwai buƙatar a sake karatun nan ba.
Na'am. Sosai.
A zo a yi wani sabon karatu da bayanin sabon aure da ya yi musu da wani dalili ba fa wancan ba.
Na'am.
Saboda wancan ta an gina shi ne akan ya aure su zawarawa.
To kaga ba zai warware mas'ala ba.
Mu kuma ba mu yarda ba, saboda duk kun gina cewa an haife su ne tun a jahiliya.
Mhm. Mhm.
A jahiliya nan kuma kun kasa ban gaya muna jerin haihuwarsu, saboda ko da mun yarda a jahiliya aka haife su, akwai buƙatar ku gaya mana jerin su, saboda shekara nawa ne? 15. Ta yaya har suka girma ya zama cewa har suka iya yin aure a wannan lokacin?
Na'am.
Wannan sai in kun jera mana su daga Alkasim sai na Zainab sai na Ruqayya sai Ummu Kulsum, shine za ku zo ku tabbatar mana da haka.
Na'am. Akan haka ne zai.
Wannan kuma a ƙarshen tuƙewa mun yarda manzon Allah zai aurar da ya shekara 9 ko ya shekara 10.
Mhm.
Wannan dole a gina shi akan haka.
Na'am.
Wa illa in kuma aka gina a wannan, akwai buƙatar fa ku canza lissafin akan mace yaushe take balaga ba. Dole ku yadda da masu cewa shekara 9 ta balaga ba.
Sosai.
Wa illa ya za ya aurar da ita ba ta balaga ba.
Mhm.
Allahumma illa sai in wani zai ce an aurar da ita ne a yi renonsu.
To. Kaga shi ma wannan wata mas'ala ce ita ma mai zaman kanta, tana buƙatar dalili.
Kaga to kuma su waɗanda suka aure su, wala Allah ya ce ai shi yasa suka ce ai ba a tare da su ba.
Mhm.
Suka ce saboda haka wancan lissafin da kuke yi na baya duka aje shi fa.
Mhm.
In ma an yi auren nan ku zo ku yi muna sabon karatu, ba fa na baya ba, na baya fa yana da alamar tambaya.
Na'am.
Amma ko me yasa kuka ce akwai lauje a cikin nadi? Suka ce wala akwai dalilai ne mafi karanci mu ce ma bari mu gaya ma guda biyu. Kamar yadda sai yake cewa an ka bincika wallahi za ka iya samun dalilai masu yawa da sun wuce waɗanda na faɗa.
Mhm.
Amma yanzu a cikin gaggawa barin gaya ma cewa ni akwai abubuwa guda biyu da ya sa ni fa na shiga sahun masu alamar tambaya ba. Na farko, malamai suka zo suka ruwaitan mana hadisai masu nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Imam Ali akwai wasu baiwawaki guda uku da Allah ya yi ma, wanda kai kaɗai ne a duniyan nan a halittar Allah, Allah ya ma irinsu.
Allah subhanahu. Mhm. Na'am.
A halittun Allah kaka Allah ya ma wasu baiwawaki guda uku da kai kaɗai kake da irinsu.
Mhm.
A hadisin suka ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce haddani ban da irinsu.
Na'am.
Amma wannan yana nuna Ali ya fi ka, ya ce la, Ali minni wa ana minhu. Juzi'ina ne, so maganar ya fi ne yankina ne.
Mhm. Abu guda ne.
Abu guda ne da ni da shi.
Mhm.
Waɗanne falaloli ne a ciki? Suka ce manzon Allah ya ce ya baka siriki irina, ba a taɓa ba wani siriki irina ba in ba kai ba.
Iri.
Suka ce to in ya tabbata manzon Allah ya faɗa haka, a zo a ce mana Khalifa Usman ya aure 'ya'yan shi guda biyu, wannan wace irin magana ce?
To ina sarakutan.
Wannan ai ba wani abu ba ne da Ali shi kaɗai yake da shi.
Mhm. Sosai.
Wannan yana nuna akwai mai suriki irin manzon Allah ban da Ali.
Na'am.
Ya kai manzon Allah yake cewa kai kaɗai ne suriki na, ba wani mai.
Awo.
Wannan yana nuna cewa da wa 'ya'yan nan fa ba su yi aure ba fa. Wa illa in sun yi aure manzon Allah ya zo ya ce Ali kai kaɗai kake da suriki iri na, bai da ma'ana.
Sosan gaske.
Amma daga cikin malaman da suka ruwaita wannan hadisin, bari in haska hadisin saboda shira shakka Malam Mustapha, cewa mu ga ibarar da aka yi amfani da ita a cikin hadisi.
Mu yi gaba. Mhm.
Yana kawo falalolin Imam Ali alaihi salam. Ko haska mana wannan hadisi din, hadisi na 78. Yake ce rawa Abu Sa'idin, Abu Sa'id ya ruwaita a cikin sharafin nubuwa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Ali utita thalathan lam yu'tahunna ahadun wala ana.
Allahumma salli. Na'am.
Utita sihran mithli walam utu ana mithli.
Mithli. Na'am.
Wa utita zawja siddiqa mithla ibnati walam utu ana mithluha zawja. Wa utita alhasan wal Husayn min sulbika walam utu min sulbi mithluhuma walakinnakum minni wa ana minkum.
Na'am.
Manzon Allah yake cewa Ali an baka uku
Mhm.
daban da kai ba a taɓa ba wani ba. Manzon Allah abu na farko da aka bashi ba mai irin shi shine kana da siriki irina, hadda ni ban samu sirikin da yake mai muƙamina ba.
Na'am. Na'am.
Tambaya, idan Khalifa Usman ya aure 'ya'yan shi biyu, me fa'idar wannan magana? Manzon Allah ya manta da Khalifa Usman ne? Ko kuma manzon Allah ba ma yanzu ko alal hawa ba ne?
Na'am.
Sannan an baka as-siddiqatul kubra, wacce dai a matsayin mata ba a ban mata irin ta ba.
Na'am.
Nana Khadija ta kai mukamin as-siddiqatul kubra, kalla thumma alfu kalla. Sannan an baka ƴaƴa irin Al-Hasan da Husaini, Al-Qasim da Abdullah sun kai mukamin Hassan da Husaini, kalla ba su kai ba. Wannan yaushe manzon Allah yake gaya ma Ali wannan? Bayan an haifi Al-Hasan da Husaini. Balantana wala Allah ya ce wani ya ce kila lokacin da aka yi faɗi wannan magana Khalifa Usman bai yi auren ba.
Nan ba lokacin sosai kat'an ya yi auren da hisabata ɗinsu sosai.
Kaɗa an yayi auren har sun bar duniya kuke ce mana. Ya akai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa an keɓance Ali da surutan kakashi?
Mhm.
Wani abu ne da ba a ba wani irin shi ba.
Mhm.
Suka ce wannan yana nuna cewa wallahi ya kamata mu tsaya mu yi haƙuri, amma fa akwai lauje a cikin naɗi fa.
Mhm.
Wannan hadisin yana nuna iya Ali ne sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan a ina ya zo?
Mhm.
A Samtun Nujum. Wannan ni na kalto, illa shi ba wannan littafin ya kawo ba, ya kawo littafai da dama, amma ni wanda na kalto a kai.
Mhm.
Wannan littafi din marubucin Abdulmalik ne Ibn Hussein, wafatinsa shekara ta 111 ne, ta hakikin Adil Ahmad Abdul Mawjud ne da Ali Muhammad Mu'awwad, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1419 wanda dai da 1998 miladiya.
Mhm.
Juzi'i yana da juzi'i 4, juzi'i na 3, shafi na 49.
To akar makalla sun ce mana lokaci ya yi halin shi.
Wallah Maulana, na so in gama bahasin nan yau.
Insha Allah in mun samu fursa ko a gaba ne sai mu.
Eh wallah Allah da sun kara min minti 5 sun da mun makara. Allah Allah sun ga akwai munasaba ba kuma ba gaggawa muke ba, inna Allah ma'a sabirin.
Na'am.
Da yanda suka gani na bayan labule hannun su yake Malam Mustafa.
To ina jin malam, to tunda kaman muna so mu kammala bahasin dan sati mai zuwa mu je gaba, masu kallon na bayan labule su dan ƙara mana minti 5 ta minti insha Allah.
Eh, minti 2 ko da ban kammala ba in ƙara wani dalili ƙwaya ɗaya na abin da suka faɗa, sai ya zama cewa bayan labule sun ɗaga mana ƙafa, bayan nan sai su haɗa.
Mhm, mhm.
Wala Allah wani ya ce wannan abin da kuke faɗa kun je kun samu wani hadisi da ba wanda ya inganta shi, wa ila akal qa'ima.
Mhm, mhm. Mhm.
Suka ce la mushkila, zan mu tambayi Ibn Umar. Ibn Umar dai ba kwa tsammanin cewa bai san cewa Khalifa Usman ya aure 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Mhm. Tunda ai shi balangada ne.
Kaka suka ce akwai wani abu da Bukhari mai babban littafi ya fitar wanda ya ƙara taimakawa gurin mu gano fa akwai lauje a cikin naɗi fa.
Sosai.
Cewa Bukhari ne ya zo yana ƙoƙarin Ibn Umar sai ya nuna cewa Ali da Usman 'yan fitina ne, sun kawo ruɗani da saɓani a cikin al'ummar musulmi.
Mhm.
Wannan zai ba da dama qatiluhum hatta la takuna fitnatun, wannan aya alqur'ani ta haukan akan Usman, ya zama ya halatta a yaƙi Khalifa Usman, ya zama kuma ya halatta a yaƙi Ali.
Fitnatun wa yakunu dina kulluhu lillah.
Saboda haka su sun zo suna neman fatawa ne a gurin Ibn Umar ya ba su ya aƙida su ta khawarijanci ya tabbatar da ita.
Ya ba ya musu imda'i.
Ibn Umar yanzu yana so ya nuna musu cewa ba fa yanda kuka tafi al'amarin yake ba.
Mm.
Bari mu ji ta yaya ya kare Khalifa Usman, ta yaya ya kare Ali. Bukhari mai babban littafi yake cewa 4515 ya ce fa ma qauluka fi Ali wa Uthman? Qala amma Uthman fa ka'anna Allah afa anhu wa amma antum fakarihtum an ta'fu anhu wa amma Ali fabna ammi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa khatanuhu Wa ashara biyadihi faqala hadha baituhu haythu taraw.
Mhm. Anhu, na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Mhm.
Yanzu Ibn Umar ya yi warware qadiyan nan, yake cewa Usman Allah ya gafarta mishi.
Mhm.
Dai menene da ya zama cewa a Uhudu yana cikin waɗanda ba su samu sabati da dakewa ba, amma Allah ya gafarta musu na barin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi da suka yi.
Mm. Mm.
Amma ku khawarijawa kun ƙi ku gafarta mishi abinda Allah ya gafarta mishi.
Mhm.
Amma Ali me yasa ba zai zama ɗan fitina ba? Yace saboda Ali yana da baiwa guda uku. Na farko ɗan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Na biyu surikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na uku gidan shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi, wato gidan shi juz'i ne na cikin gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce dan Allah dan Annabi, idan Khalifa Usman ya aure 'ya'yan manzon Allah guda biyu, dan Allah dan Annabi me fa'idar Ibn Umar ya zo ya ce ya kawo dalili da cewa wai a Uhudu yana cikin waɗanda suka bar manzon Allah, Allah ya gafarta mishi?
Ya kafa dalili
Kai tsaye ya tafi zuwa ga foyin na hakika ne, kamar yadda ya ba Ali cewa sirikin manzon Allah ne, ya ƙara musu da cewa Usman yana da zunnuraini ne, yana da ba kawai zunnuraini ba ne, la manzon Allah ya ce da akwai ta uku, suka ce mana wasu sun ce da akwai 10, wasu sun ce da akwai 20 da ya bashi.
shi ma sarki. Mm.
Me yasa Ibn Umar zai tafi kai tsaye zuwa ga wai a Uhudu yana cikin waɗanda ba su samu dakewa ba, amma Allah ya gafarta mishi? Alhali wata hujja ce da dalili da ya bayar da khawarija za su ce mu bahasin mu ba fa laifin shi laifin Uhudu ba ne ba, laifin da yayi muka ki gafarta mishi ga abin da ya muna na yanzu ne.
Mu yanzu ne na yanzu ne sosai sosai sosai.
Suka ce wannan hadisi din wai ku ce muna mauridi dan nan bai tabbatar ba, ba yana nuna korewa ba ne. Wallahi suka ce yayi kama da karin maganar da Larabawa suke cewa a yayyafa ma mutum turare bayan ya kammala angancin shi.
Mm.
Lokacin anganci a sa mishi turare mana, aka ƙi sa mishi, wai sai da ya gama anganci wai sannan aka zo ana fesa mishi turare.
Lokacin yake da muhimmanci. Mm.
Me amfanin shi? Tun farko Ibn Umar yanda ya ce Ali sirikin manzan Allah ne, ya kamata ya ce Khalifa Usman sirikin manzan Allah ne. Me yasa zai bar kowa baya ga yaƙi?
Gaskiya.
Suka ce wannan yana cikin abin da ya ƙara shi nuna muna kai wallahi ba zai yadda suka saba kirkiran muna abubuwa addinin nan haka zo suka zo suka kirkira muna auren nan ba.
Wannan ma ya zamanto
Wa illa ya aka yi Ibn Umar bai san an yi ba. Ibn Umar kwakwalwar shi ba ta aiki ne, aikin da ya san istidlali da kafa hujjar da ya kamata ya a nan shine ya faɗi Khalifa Usman sirikin manzon Allah ne. Me yasa sai a Ali ta zo mishi? Wai ya zo ya kafa hujja da wani abu, eh da gaske ya gudu, amma kuma Allah ya gafarta mishi. Wannan shi kan shi ma yabo ne ko zagi ne? Dan Allah dan Annabi yabo ne?
lokaci guda suka ne, suka ne gaskiya.
Malam Mustapha, wannan a dunkule daga cikin abubuwan da suka faɗa. A ina ya zo wannan hadisin? Aljami'u al-Musnad Sahihul Bukhari ne, marubucin littafin Bukhari ne, da bugun ɗaukin Naja ne, a bugu na farko shekara ta 1422.
Mhm.
Littafin yana jiziyar jizi na 6 shafi na 26. Insha Allah muna da rai da lafiya zama mai zuwa ma kammala. Ba ina cewa lalle ilalla abin da suka faɗa haka ba ne, la yan uwa masu kallon mu su tsaya su yi tadabburi akan dalilan su.
Sosai.
Zama mai zuwa ma kammala, tunda ba zai kammala a wannan ba sai ba insha Allah wa insha Allah.
Gaskiya muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu wanda buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa tare da ba da haƙuri akan mun ci lokacin ku insha Allah.
Sosai malam, sai ya haƙuri insha Allah.
A karmakalla mun ɗan shiga cikin lokacin.
Insha Allah zama mai zuwa zan kammala magana akai insha Allah subhanahu wa ta'ala.
To insha Allah malam, bari mu ga saƙon Malam Gambo Buhari Fatimiyya kenan, ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa Mustapha Garba tare da babban bako mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi, muna godiya da wannan bahasi. To Malam Gambo Fatimiyya, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mallam Mustafa na waje na yau dai kai na bisa wuya.
To ai Muhammad Kabiru, na zaci kai ma ka shiga gaiba ne, kwana biyu ba ma mu jin motsinka.
Muna tare Malam Mustapha, ka san yanayin al'amurori wani lokaci haka akwai uzuri da ake ma mutane waya buwa waya.
Haka. Muna jin daɗin haka da Muhammad Kabir.
To a kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Yusuf Judi Judin Hujja, kai ma da yau kai na bisa wuya bisa girmamawa.
To ina godiya ƙwarai Malam Kabir.
Godiya muke Muhammad Kabir.
To a matakin farko Malam Mustapha,
Na'am.
a karatu dai an gudanar da shi, kuma al'amarin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Kar malamai in sa'a ta'bir wa'aziyya salafiyya, in sa'a ta'bir in izala, kar su daina wasa da hankulan al'umman duniya, mafi aksari ma 'yan Afirka.
Mhm. Na'am. Na'am.
Bai yiwa ka ji can an taɓo wancan gefen, an taɓo wannan gefen, kuma a dawo a ce za a taɓa tsakiya. Anya zai yi kuwa?
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Hankali ba ni a mutum na girma hankalin shi gaskiya ya kamata 'yan Najeriya mu dinga tunani da yawa kan gidan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya karanto karatu, ya kamata ka mishi ta turawa, ka mishi bon party fender, kamar ne mishi nemo maka hujja a ina same ki a makaranta a cikin littattafan addinin musulunci.
Sosai. Sosai.
Bai yiwa a tare wasu malamai su a ba su kuɗi su fanabitin su fenti a kan addinin musulunci ko kuma akan gidan Annabi Rahama a tunanin cewa za su ci wannan kuɗin su zauna lafiya. Ƙarya ne, ba zai yi ba.
Na'am.
Matakin farko. Mataki na biyu, a zan kira ga 'yan uwa kasatan.
Na'am.
Na samu wasu 'yan uwa suna ƙorafi akan yadda ake gudanar da su al'amura haka.
Muhammad Kabir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Kamar wani shiga wani kira ya shigo eh.
Wani kira ya shiga kenan. Malam, barka da haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To wannan.
Zafi ya gabatar sosai sosai, ya kayatar sosai.
Na'am.
Allah kara buɗe ƙirjin malam.
Shi ma wani ne ya sake shigowa.
To
Allah kara buɗe ƙirjin malam.
to alfarma Annabi da Ahlul Baiti Malam Salihu, muna
Ilahi bijahi Zahar al-Batul.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
godiya ƙwarai.
Na'am.
To Malam Salihu, mun gode ƙwarai
Malam Salih Gana, godiya muke yi, Allah ya ba da ladan zumunci.
sosai. Malam Kabiru da ya kira mun ji korafin, musamman in ya zama korafi ne yana da alaƙa da shirye-shiryen TV ɗin.
E, saƙon shi da yake so ya isar sosai.
Wannan kaga akwai buƙatar ya zama cewa an sani, sai ya zama cewa in wani abu ne da zai karɓi gyara, sai ya zama cewa masu gudanarwa sun gyara.
Na'am, to kaga yana da muhimmanci a ji. Muna na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Garba, barka da dare. Malam Mustapha Garba, barka da dare.
Barka da warhakan, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya fama, ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ahmad ne daga Ahmad Bitango ne daga Bajoga.
To Malam Ahmad, barka da shigowa.
To Malam Ahmad, barka da shigowa.
Kuma kwana biyu.
To alhamdulillah.
To muna mika saƙon gaisuwar mu ga wurin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Umar Judi, Sheikh Yusuf Umar Judi, da kuma dai bara addu'o'in ku dai muna da isar da gaisuwar mu a taƙaice a dunkule.
To insha Allah muna godiya, mu ma muna baranta ku addu'a.
To muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Gaisuwa ne da insha Allah.
Muna godiya.
Mun gode ƙwarai Malam.
Gaisuwa ne malam, insha Allah.
Mun gode ƙwarai Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci.
Ya bar zumunci, ya warware muna dukkan matsalolin mu alfarma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am, to akar makalla da yake ba mu da wani saƙo haka da yake da alaƙa da shirinmu.
Eh.
To ban san kafin mu samu kira ba.
Yau wato kafin masu fili ɗin ya zama cewa sun karɓi a filinsu, a wannan hadisi ɗin da ya zo a cikin Bukhari, wanda kuma sun kawo wasu hadisai da suke ƙarfafa a maganar cewa lalle Imam Ali alaihi salam, hadisai suna ishara da nuni da cewa
Na'am. Mhm. Bukhari, na'am. To muna da ma wani bisa.
la
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
mushkila lokacin su ne Malam Mustapha.
Malam Mustapha Garba, kana magana da Ibrahim Soja Dandumi.
To Mala Ibrahim, barka da shigowa, ya haƙuri?
Malam Ibrahim.
Ya ƙoƙari, ya ibada, ya kuma makaranta.
Alhamdulillah. Godiya ga Allah, alhamdulillah.
To, ina shigar da gaisuwa ta ga shi Hujjatullah Malam Yusuf Cindi.
To Malam, na godiya.
To Malam yana
Ta'ala.
Malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci insha Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka.
To akar makala, bismillah ku kafin.
Yawa, to shi muka yi la mushkila, lokacin su ne Malam Mustapha.
To ga wani kira nan ma ya shiga insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu kenan. Kamar yana bisa layi fa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, mataki na biyu.
Yawwa Muhammad Kabir, barka da dawowa.
Aha. Abin da nake so in kira, zan kira ga 'yan uwa ne kasatan.
Na'am.
So da yawa wani lokaci muna kiran waya, ba muna kiran waya ba ne don mu burge ko don mu burge wani fa.
Na'am.
Muna kira ne gwargwadon fahimtar mu da muka yi da gidan tibin.
Na'am.
Kuma gidan tibin mu ɗan ba din ana koyarwa makarantar Ahlul Baiti ba. Domin Allah ai akwai sauran gidajen TV da mu ba lalle ba ne mu kira waya a wajen, saboda komai tambayan ma ba su da amsan da za su iya ba mu.
Alaihim afdalu salatu wassalam. Na'am.
Wannan shine yan uwa na kiran yan uwa cewa shine masu cewa a yadda ake kiran waya ba a yin tambayoyi, in shi a ba sa yin tambayoyi sai dai gaishe gaishe, sai dai cewa wa mutu tashi sai haƙuri. Idan mutum yana tambaya, mun mutum bai da halin kira ya haƙuri, mu ma talakawa ne yan uwan shi haka, amma dai mu muna jajircewa mu hana cikin mu wani abu mu sa kati duk mu kira waya. Mutum ya turo mana saƙon shi, mutum ya nemi lambar mu ya turo mana saƙon shi na tambaya, mu ko ya ake ciki za mu kan tambayan shi, mu miƙa ma alwilaya ta amsa mishi tambayan kowa ya ji.
Na'am. Na'am.
Ba ma ama ba, in kai ɗan shi'a ne ka rubuta saƙon ka turo. Wannan kira nake yan uwa masu cewa ana kiran waya ba a yin tambaya sai dai gaisuwa, su haƙuri, ba muna kira mai duk mu burge wani, to Allah su haƙuri. Wannan abin ibada ne, in ba din ibada ba ne ma wani bai iya, wallahi wani bai iya cire 500 ya sa kati ya kira waya ya kira alwilaya.
Na'am.
Idan mu muna yin shi a matsayin ibada ne.
Sosai.
Wannan shine, da fatan za ku tashi sai na gode da kulawa.
To Malam Muhammad Alkabir, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai Muhammad Kabiru, Allah ya ba da ladan zumunci insha Allah. To insha Allah.
Ƙari akan abin da ya faɗa, mujaddadan na faɗa, mabna da tafarkin da na yi imani da shi shine hatu.
Burhanakum.
Saboda haka ni duk abin da na faɗa bana cewa aya Alkur'ani ce.
Ba ta karɓar naƙadi
La, mutum yana ganin zai iya naƙashawa, ya zo ya naƙasha ya ce wannan abin da kuka faɗa ba haka ba ne.
sosai. Muna da wani misali sosai.
Ba mushkila.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Malam Mustapha.
Mala Alamin, barka da shigowa.
Fatan alheri gare ku Malam Mustapha.
Ga baki ɗaya mu da ku fata alkhairi Muhammad Alamin.
To muna godiya ƙwarai Malam Muhammad Al-Amin.
Allah ta'ala ya ƙara kusanci.
Alfarman Sayyida Zahra salamu alaiha.
Da Allah ga gaisuwar mu nan daga fadar masoya manzo Allah zuwa wajen Sheikh Yusuf Judi.
Na godiya ƙwarai Malam, na godiya, na godiya.
Alkhairi ya kai ga masoya manzan Allah ga baki ɗaya.
Malam, kawai yau na bugu muku congratulation ne. Wannan bahasin da kuke ta gabatarwa a kan manzon Allah da Ahlul Baiti. Abin da yake ta zuwa zukatanmu yanzu shine lallai na ji akwai hadisan maganganun da Imam da yake cewa Allah ya ji kan wanda ya raya al'amari.
Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am.
Kuma lallai wannan program da ake yi ya shiga wannan layin na raya al'amarin manzon Allah da Ahlul Baiti. Mu fatan mu a kullum shine Allah ta'ala ya sa a yi da tsarkakakken niyya, kuma Allah ya tsarkake zukatan bayi, Allah ta'ala ya sa su fahimta.
Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana.
Kuma akar makallahu da Allah gurguje muna so mu yi tambaya.
Bismillah.
Shin saƙon da manzon Allah ya bari ɗin nan a cikin wasiyansa da yake cewa al'umma yana gama mu da girman Allah mu kula da ahlul bait, yana gama mu da Allah mu kula da iyalansa. Sai gashi bayan manzon Allah din kuma mun juya akasin roƙon da manzon Allah yake. Shin wani amsa za mu ba wa manzon Allah ranar kiyama? Saboda wannan ilimi ne wanda buɗaɗɗa ɓangaren shi'a da sunna kowa yana da masaniya a kan wannan. Kuma Malam Judi da Allah ma so ƙara mana haske.
Sosai.
Shin waye suwaye nasibawa kuma menene hadisin a cikin wannan al'umma na manzon Allah?
Muna roƙo Allah ta'ala ya sa tashi lafiya, Allah ya sa mu a ceton manzo Allah da ahlul bait.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To Allahumma amin malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Muhammad Alamin, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci insha Allah. Akar makalla, da yake akwai wasu 'yan saƙonni sun shigo, mu karanta sai mu je ga sosai
Yau la ba matsala, lafiya, lokacin su ne Malam Mustapha, mun ma ci musu lokaci a bayan minti 7, so lokacin su ne malam.
sosai. Muna da saƙo daga wannan lamba ƙarshe 4807 ce, salamu alaikum Alwilaya TV. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuma tare da Ibrahim daga Bauchi.
Ahsant, ahsant.
Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Malam Ibrahim, barka da shigowa, kwana biyu.
Alhamdulillah, ina da ɗan tambayoyi ne dai
To bismillah.
To bismillah.
akan ‘ya'yan manzon Allah da kuka ce auren su kuma da sayan hadisi wanda ba su inganta ba an yi auren.
Eh to ba mu ai ba mu ka
Ina so ku mun bayani akan
Muna jin ka Malam Ibrahim.
bismillah.
yawa na ce bari fara da Zainab. Zainab ‘yar manzon Allah, Zainab binti Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Yawa, ita ta yi aure, ta auri Abu Arrabi ta aura.
Abu wa kenan?
Kuma suna da ‘ya'yaye guda biyu.
Afuwan Malam Ibrahim.
Kuma suna da ‘ya'yaye guda biyu. Akwai Aliyu, akwai Umma.
Abu wa kake cewa afuwan?
Kuma ta rasu hijira na da shekara 7. Sai kuma Ruqayya binti Rasulullahi binti Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ita kuma ta auri Usman bin Affan.
Na'am.
Shi ko ba samu aihuwa ce ba.
Na'am.
Sai kuma Fatima binti Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ita kuma ta auri Ali bin Abi Talib.
Na'am, alaihi afdalu salatu wassalam.
Sai kuma Ummul Kursiyu binti Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sai kuma sun ta auri Khalifa Usman. Amma tun da malam yana kokonto, sai ya mana bayani akan waye suka aura, saboda akwai shubuha, sai ka karanto hadisi na Ahlul Baiti, sai ka kwandinin din wa'annan auren da aka sun tabbatar, sai kawo akasin haka.
Na'am.
To wala Allah Malam Ibrahim ko mun rasa shi ko kuma ya zama cewa a lokaci.
Malam Ibrahim wala Allah ya tafi. Eh to muna godiya. Da yake tambayin shi na farko ko kuma ishkalin shi na farko, Zainab ya ce ta auri Abu,
La ba ya kasa faɗar sunan daidai.
na yi ta ƙoƙarin ya faɗi saboda kare zan mun faɗi bayan da ya faɗi ba.
Eh, la ya kasa faɗar sunan daidai ne Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan yake nuna ma tambaya ce kuma yayi tambaya kuma tana da kyau. Illa dai tare da ita kuma akwai tuhuma a ciki.
Sosai.
Wannan kuma daidan ɗin shi ne da al'ada ɗin shi, kuma mun saba da wannan.
Daidanuhu. Sosai.
Shi mun faɗa a makarantar mu akwai mahanga guda biyu ne.
Na'am.
Akwai masu irin mahangar 'yan uwan mu ahli sunna, wanda kuma shi ne mahanga mashhuriya.
Na cewa sun aure Usman bin Affan.
Na cewa sun auri Khalifa Usman da kuma bayanin ya auren ya kasance. Akwai mahanga ta biyu waɗanda malaman shine muke bayanin cewa suna cewa bincike da bin ƙwaƙƙwafi yana nuna akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am.
Daga cikin imtiyazin makarantar mu, mu ba muna da mahanga ba ne na malaman da sun wuce ba. La, kowace mahanga akwai malaman da suke rayuwa yanzu a kai.
Na'am. Suke akanta sosai.
So in mutum yana ganin cewa mu ba muna cewa abin da masu mahanga ta biyu ba ba a yi auren ba akwai lauje a cikin naɗi suka faɗa, lalle ilalla ita ce daidai ba. Wannan kaga ya laƙana muna wani abu da mu ba mu faɗa ba.
Ba shi muka faɗa ba.
In kuma yana nufin ya ce duk cikar 'yan shi'a suka faɗa, wannan kuma bai yi musu adalci ba.
Sosan gaske.
Amma in yana ganin abin da suka faɗa ba haka ba ne, Sai ya yi musu gyaran fuska a cikin rubuce-rubucensu. In mun iya amsawa mun gani, nurun ala nurin, ba mu iya ba muna kusa da su mu kai musu mu ce ga wani bawan Allah daga garin Bauchi ya yi bahasi na ilimi, ya ce abin da kuka faɗi ba daidai ba ne, ga dalilin shi.
Fabihi wa ni'ma. Ga abin da ku ba shi amsa.
Ku ba shi amsa. Amsar da suka bari sai mu zo mu gaya ma suna nan raye ba su bar duniya ba masu wannan mahanga ɗin.
Ra'ayin suna nan a kai.
So shi bahasi ba shi ba ne a zo a yi ba. In ka bi mu a daki daki za a zo da gaske ma yanda yake faɗa Ruqayya, wai malaman suna sun ce bata haihu da Khalifa Usman ba, da gaske ne abin da ya faɗa. Akwai wani abu da nan gaba za mu zo kan shi, cewa ƙarshe in muka karɓi cewa Khalifa Usman ya rayu ya auri 'ya'yan nan guda biyu, bahasi ya rayu da 'ya'yan nan, wanda su masu cewa ba a yi auren nan ba sun tsere ma wannan mushkilar fa.
Na'am. Sosai. Sun tsallake wannan bahasi gaba ɗaya fa.
Wannan yasa akwai hadisin da Bukhari ya kawo lokacin da Nana Ruqayya ta yi wafati, manzon Allah ya hana Khalifa Usman ya shiga kabarinta.
Sosai. Sosai.
Wannan yasa malaman nan suka yi dama suka yi hagu suka kasa gano me yasa shine mijinta kuma manzon Allah zai hana ya shiga.
Suka tada dajja. Kaga akwai wannan.
Wanda suke cewa an yi auren nan suka ce wallahi ku bincika fa, bayan da za a yi manzan Allah yana mijinta bali ba lafa ya hana shi shiga fa.
Dole akwai sosai.
Dole akwai lauje a cikin naɗi. Me ya faru ne? Daga nan aka tada bahasin. Wallahi wannan yana nuna in fa da gaske an yi auren nan, auren nan fa akwai buƙatar su zo su gaya mana yayi rayu da shi.
To akwai matsala.
So shi Malam Ibrahim wasu abubuwa kawai sama-sama yake jin su, wa illa da ya san abin da yake ƙarƙashin ƙasa, wala Allah ma ya yarda da ra'ayin masu cewa ba ya auren nan ba ya huta.
Sosai. Yake jinsu bai san waɗansu ba gaske. Da bai ɗauko wani iskali.
Ya aka suka yayu, ya aka yi zakara ya zo ya caccake ma dan Khalifa Usman ido, ya huta.
Wassalam.
Ya aka yi manzon Allah ya hana shi shiga kabarin Ruqayya kuma ya sake ɗaukar Ummu Kulsum ya bashi.
Dole.
Tambayoyi ne ba fa yanda yake ɗaukar al'amarin nan mai sauƙi ba ne. Ya koma su malaman in son samu ne su yi haƙuri su daure ko da a wani guri ne su ba da amsar iskalat ɗin nan. Amma shi har duniya ta tashi ko an ba shi makullin aljanna, wallahi tallahi ba zai iya warware matsalar nan ba.
Ba ta iya, bai iya.
Ya bar su su yi magana. Amma ni ba ina cewa wai abin da waɗannan suka faɗa daidai ba ne. La, kar kai min hukunci, ka bar ni ina da bajin ta faɗin ra'ayina.
Tambayoyi ne suna nan
A ƙarshe in na yarda da shi zan faɗa shi ne ra'ayina, ban yarda ba. Ƙarshe a ce min kafiri, shekara nawa ana ce min kafiri.
kuma bai canza ka ba.
Tun ban sa takalma ake ce min kafiri ba maulana, tun ban sa takalma nake shi aka fitar da ni addini. Na saba.
Sosai. To muna godiya Shehu.
Wala za mu kashe kala mushkila.
Sun ba da.
An kashe ni mutum karya shi kuma ya wanzu duniya.
Kai kuma karka ka iske ni.
Ba hasi ba shi ne wannan ba. So ya haƙuri in mun gama muka kai ga natija sai ya ce ka yarda da abu kaza ban gane ba.
Insha Allah mala.
Amma in yana da iskali akan su ya kawo mu kai musu, za su ba shi amsa insha Allah.
Godiya muke Shehu, Allah ya ba da lada. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar, tare da ba da haƙuri ga masu kira da masu turo saƙonni. Nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.